8 daidai agogon Najeriya, Kamaru, Nijar, Chadi, wato ƙarfe 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. Martaba FM kuke kallo da sauraro akan adireshinmu na intanet martabafm.com da kuma YouTube Martaba FM. Muna nan a shafukan sada zumunta, musamman a shafin Martaba FM da ke Facebook. A cikin shirin za ku ji cewar gwamnatin jihar Gombe ta yi ƙarin albashi ga ma'aikatan jihar. Daga jihar Legas kuwa, gwamnatin Najeriya ce ta ce za ta rufe filin jirgin saman jihar. Al'ummar Najeriya sun fara bayyana ra'ayoyinsu kan yajin aikin kwanaki 2 da ƙungiyar ƙwadago ta ce za ta shiga don gargaɗi ga gwamnati.
Abinda ƙudurin da suke domin taimakon talakawa, ina goyon bayan su 100% akan wannan yajin aikin da za su yi, domin za su yi ne ba don kansu ba, don talakawa. Saboda wallahi Najeriya ana ansa kebul ba ƙarami ba, kebul ake ansa wallahi.
To sai ku gyara zama domin shan labaran duniyan da kuma rahotanni, wanda ni Firdausi Idris zan gabatar. Gwamnan jihar Gombe Muhammad Inuwa Yahaya ya amince da yi wa ma'aikatan jihar ƙarin ₦10,000 albashinsu, a wani ɓangare na rage raɗaɗin cire tallafin man fetur da gwamnatin Najeriya ta yi. Yayin da yake jawabi ga manema labarai a birnin Gombe, mataimakin gwamnan jihar Dr. Manasseh Daniel Jatau ya ce ƙarin albashin na daga cikin matakan da gwamnan jihar Muhammad Inuwa Yahaya ke ɓullo da su domin rage wa 'yan jihar raɗaɗin da suke ciki sakamakon cire tallafin man fetur. Ya ƙara da cewa tun bayan cire tallafin man fetur, gwamnatin jihar ke ɗaukar matakai domin tallafawa 'yan jihar ta hanyar raba kayan tallafi ga mutum 30,000. Mataimakin gwamnan ya kuma ce gwamnatin jihar tana da burin raba kayan tallafi ga mutum aƙalla 420,000 a faɗin jihar. Dr. Jatau ya ce ƙarin ₦10,000 da aka ƙara wa ma'aikatan ya shafi duk ma'aikatan jiha da na ƙananan hukumomi a jihar. Kuma ƙarin ya fara ne daga watan Agustan da ya gabata. Gwamnatin Najeriya ta ce daga ranar 1 ga watan Oktoban shekara ta 2023 za a rufe filin jirgin sauka da tashin jiragen saman Murtala Muhammad da ke Legas, bayan wani matakin yin wasu gyare-gyare da za a yi a harabar filin jirgin da aka kwashe kusan shekaru 43 da ginawa. Ministan ma'aikatar lura da sufurin jiragen saman Najeriya, Festus Keyamo, ne ya bayyana hakan, inda ya shawarci kamfanonin jiragen sama na ƙasashen waje da su yi amfani da sabuwar harabar da aka kammala kafin a kammala aikin. Wannan dai ana ganin zai shafi sha'anin sufurin jiragen sama a filin jirgin matuƙar ba a kammala aikin da wuri ba. A watan Maris ɗin shekara ta 2022, tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da buɗe sabon aikin gyaran filin jirgin, amma aikin na fuskantar tafiyar hawainiya. A shekarar 2019, tsohon ministan sufurin jiragen sama Hadi Sirika ya fito da shirin rufe filin jirgin saman sakamakon mummunan lalacewar da ya yi, amma ba a samu damar aiwatar da hakan ba. Haka minista ya bayar da sanarwar dakatar da shirin samar da kamfanin jirgin saman Najeriya har sai ya tattauna da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Festus Keyamo ya bayyana cewa za a ɗauki matakan gaggawa da suka haɗa da siyo motocin safa-safa domin saukar fasinjoji a filin jirgin. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta sanar da aniyar shiga yajin aikin gargaɗi na kwanaki 2 akan matsin rayuwa da 'yan ƙasar ke ciki sakamakon janye tallafin man fetur. NLC ta ce za ta gudanar da yajin aikin ne a ranar Talata da Laraba mai zuwa, kamar yadda BBC ta rawaito a ranar Juma'a. Idan za a iya tunawa dai, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya janye tallafin man fetur ne tun a ranar farko da ya sha rantsuwa, abin da ya haifar da tsadar litar man fetur a gidajen mai daga ₦197 zuwa ₦617. NLC ta nuna ƙin amincewa da matakin gwamnati da gudanar da zanga-zanga a faɗin ƙasar. Gaba za mu ji me wasu 'yan Najeriya ke cewa kan batun yajin aikin. Kada dai ku sha'afa, kuna shan labaran ne daga nan Martaba FM, mai yaɗa labaranta a shafukan sada zumunta.
Idan muka tsallaka ƙetare kuwa, a ƙasar Amurka, alƙalin da ke jagorantar shari'ar da ake yi wa tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a jihar Georgia kan zargin murɗe sakamakon zaɓe, ya ce za a yaɗa shari'ar kai tsaye a talabijin. Mai shari'a Scott McAfee ya kuma ce za a yaɗa yadda shari'ar ke gudana kai tsaye a shafin kotun na YouTube. Ba a dai saka ranar da za a saurari ƙarar ba, amma ana sa ran a shekara mai zuwa ne, lokacin da Trump ke kan ganiyar takarar shugabancin ƙasar. Mr. Trump da wasu mutum 18 na fuskantar tuhumar haɗin baki wajen murɗe sakamakon zaɓen shugaban ƙasar na 2020. Tsohon shugaban ƙasar, wanda ke fuskantar wasu shari'u guda uku, ya ƙi amsa laifuka 13 da ake tuhumarsa da su a kotun Georgia. Kotun, wadda ke gundumar Fulton, ta saba yaɗa shari'unta kai tsaye a shafukanta na YouTube. To sai dai wannan shine karon farko da za a yaɗa shari'ar Donald Trump kai tsaye, kuma ana sa ran za ta zama shari'ar da aka fi kallo a shafukan intanet a shekarun baya-bayan nan. A makon da ya gabata ne Mr. Trump ya kai kansa kurkukun kotun, inda aka ɗauki hotonsa. Kamar yadda kuka ji a baya ta cikin shirin, ƙungiyar ƙwadago ta NLC ta ce za ta shiga yajin aikin. To kan yajin aikin, ga abin da wasu 'yan Najeriya suka shaidawa Martaba FM.
Sunana Abubakar Yahaya, kuma ni ɗan Katsina State ne, Musa Local Government, ɗan Gano Wata. Tsakani ga Allah, kai ka san mutane suna wahala da dama. Yanzu in ka duba, wasu abincin da za su ci yana gagarar su. Sannan za ka gani, kai ni ina goyon baya gaskiya su tafi, domin mutane suna shan wahala a cikin wannan yanayin da muke ciki. Na tabbata in ka zaga ƙauyuka, akwai wanda in yana abincin da zai ci ma sau biyu a rana yana mai wahala, wani sau ɗaya ma. Na rantse da Allah, so ya kamata gwamnati ta duba abin da ƙudurin da suke domin taimakon talakawa. Ina goyon bayan su 100% akan wannan yajin aikin da za su yi, domin za su yi ne ba don kansu ba, don talakawa. Saboda wallahi Najeriya ana ansa kebul ba ƙarami ba, kebul ake ansa wallahi.
Ni abin da nake gani a shawarce kan maganar tafiya yajin aikin ƙungiyar ƙwadago don ya kasance gargaɗi ga gwamnati. Shi aka ce abin da ke faruwa, duk in aka ga wata musiba ta faru a cikin ƙasa, ko wata wahala ko wata azaba, aka fuskanci ƙuncin rayuwa dai, to in za mu tafi mu koma ga Allah, cewa za mu ga cewa akwai laifin da muka aikata ma Ubangiji, shi yasa har ya jarabce mu da haka. Saboda Allah yana cewa cikin Qur'ani, ba wata musiba da za ta same mu sai saboda wani abu da muka aikata da hannunmu. Allah yana afuwa ma da yawa wasu laifukan, musamman kuncin rayuwar nan yanzu da muke cikinsa.
Da haka muka kawo ƙarshen labaran da rahotanni. Kai tsaye za ku iya tafka muhawara ko bayyana ra'ayoyinku akan labaran da rahotannin da kuka ji a shafin Martaba FM da ke Facebook ko kuma a adireshinmu na YouTube Martaba FM. A madadin Tasi'u Hassan da ya tace shirin, Suleiman Ibrahim Modibo ya shirya, ni Firdausi Idris da na gabatar nake fatan sake kasancewa da ku a wani lokacin.